وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki yau 20 ga watan biyu 2026, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447, 3 ga watan Ramadan, a wannan masallaci mai albarka na Al-Irshad, za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda muka saba. Muna fatan Allah ya rubuta hannayenmu, Allah ya tashi mu, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Na'am, ولتكن منكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Ubangiji Maɗaukakin sarki ya faɗi bayani game da irin ni'imar da ya yi mana wanda ya kamata mu tunawa, shi ne ni'imar da ya yi mana da turo Annabi Muhammad lokacin da kowa yana bakin yawon jahannama. Allah subhanahu wa ta'ala ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sako, saƙon annabi nan ta zanto ita ce sila wanda ya zanto yau dukkanin al'umma suna cikin wato zaman lafiya da alkhairi. Wanda kafin zuwan saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mun ji labarin irin kabilar Aus da Khazraj sun shekara 120 ba su da maciji da junansu. Kowa na gaba da ɗan uwansa, kowa yana ƙiyayya, rayuwar ta gagara su saboda me yasa? Suna gaba da junansu, ba su samu shiriya irin ta Annabi Muhammad ba. To lokacin da aka samu shiriya ta manzon Allah kuma sai suka haɗu, Allah ya ke ba mu labarin wa su bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Sai Allah ya ke mana ishara da ni irin da su Aus da Khazraj su ne Nasarawa mutanen Madina. Ya kai da zumunci su sai da ya kai da suna iya ɗaukar iyalinsu su bayar wa wani wanda yake sahabi ko wani wanda yake makusanci, ba don komai ba sai domin kawai wannan zumuncin da suka ɗauka na wannan ayar. Allah yana ba mu labarin cewa irin ga yadda suka rayu. Allah ya ce, "Wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha." Da sun kasance abokan gaba ne, albarkan Annabi Allah ya haɗa wa'innan. To wannan abubuwan ne sai Allah ya ce yaya wannan zumuncin da ta ci gaba da tafiya. To shine Allah ya ce, "Wal takum minkum ummatun." Alkhairi da haɗin kai da zaman lafiya a cikin al'umma ba zai taɓa yiwuwa ba sai an samu wasu daga cikin al'umma wanda yad'una ila alkhairi, suke kira zuwa ga aikin alkhairi. Wannan aikin alkhairin shine musulunci. Al'umman za su dinga kira su ce, "Ku zo ku karɓa musulunci, ku zo ku karɓa musulunci." Bayan sun yi kira zuwa ga aikin alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, za su na umarni zuwa ga kyakkyawan aiki. Al ma'ruf shine duk abin da aikata shi zai zama abu mai kyau. Kullu ma hasuna amaluhu ko kullu ma hasuna fi'luhu, wannan shine al-ma'ruf. Babu wani tahdidi a tarihin ma'ruf. Mutum ba zai ce ma'ruf iya abu kaza da kaza ba ne. Duk abin da zai zamto abu mai kyau ne aikata shi, sunan wannan abin al-ma'ruf. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa wa ya'muruna bil ma'rufi, da su yi umarni bil ma'rufi da kyakkyawan aiki, wa yanhauna 'anil munkar, da su yi hani da mummunan aiki. Al munkar shine kullu ma qabuha fi'luhu, duk abin da aikata shi abu ne mai muni, to Allah yana da umarni a hana yin wannan abun, a dakatar da wannan abun. Allah ya ce wa ulaika humul muflihun, wa'innan su ne mutane masu rabo. Wannan aya yana daga cikin ayoyi da yake gargaɗi da ishara wa al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da ayar da zai zo gaba, domin yana kiyaye mana da shiga haɗarin da Yahudawa da Nasara suka fada a cikinsa. Mun ji labarin Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa an tsine ma Yahudawa a Linjila, An tsine musu a Zabura, an tsine musu a Attaura, gashi an tsine musu a Alƙur'ani. Ba don wani abu ne sai dan sun zamto, manzon Allah ya ce idan har ba Yahudi malamin su ya zo ya ce wane ka bar kaza da kai ba kyau ba ne, gobe ka kayi, to sai ya zo ku yi tare da shi. Sai suka zamto dukkanin su tsinannu ne, sai Allah ya haɗa ya tsine musu. Wannan yasa annabi yake cewa Allah subhanahu wataala akwai abubuwa da yawa wanda bai son su, ya hana muku shi. Wanda hadisin al-Imam Muslim daga sayyidina Abu Huraira yana cewa manzo Allah yana cewa inna Allah yarda lakum salasa, Allah ya yarda muku ku aikata abubuwa guda uku, wa yakrahu lakum salasa, ya ki muku abubuwa guda uku, Allah baya son su. Yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, Allah ya yarda ku bauta masa, kada ku haɗa Allah da abokin tarayya kowa, Allah shi kaɗai yake, bai da abokin tarayya. Sannan kuma yana muku umarni, ya yadda muku an ta'tasimu bi hablillah, ku yi riko da igiyan Allah, wanda mun yi bayani jiya akan menene ake nufi da hablillah. Malamai sun ce hablillah shine alqur'ani, sannan kuma sun fassara hablillah da jama'a. Hadisin manzon Allah ya fassara mana cewa hablillah shine alqur'ani da iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sannan kuma Allah subhanahu wataala bai yadda muku ba an tatafarraqu, ku rarraba, kowa yayi can, kowa yayi nan. Amma mun yi bayanin wani irin rarrabuwa ne, kamar yadda aya na gaba za mu sake yin bayani. Sannan kuma wa yakrahu lakum, Allah ya kiye muku kila wakala, baya son tare na tare, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Zaka ga matsala ne wanda akwai fusha, ma'ana akwai maganganu akai, maganan nan kuma duka jaizi ne, amma sai ka gani ɗan kankanin abu, wannan ya zo ce a, wannan ya zo ce eh. Misali yanzu ko da a cikin ka'idodin sallah da muke yi, sallah idan mutum ya ce assalamu alaikum, ya halatta a musulunci, ya gabatar da farilla. Idan mutum ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ya halatta a musulunci, sunan annabi. Idan mutum ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ya yi guda uku, duka ya zo a sunna. Amma a kansa musulmi sai su raba masallaci. Wani ya ce ai wannan limamin sallama ɗaya ke, ni ba zan bi shi ba. Har kaga a lokaci kaga ana cewa masallacin sallama ɗaya ko masallacin sallama biyu. Ko kaga ɗan ƙanƙanin abu kalilan shine addu'a bayan sallah, a ce assalamu alaikum, a samu ne ya ce salati wa annabi kawai, wannan salati wa annabi, wani sai ce shikenan masallacin masu salati ne, ba zai zo ba. Ka duba irin wayannan ƙananan abubuwan wayanda bai kai abun a yi wa mutum dariya. Wai kaga akan wa'inda na ga musulmai suna rarraba kansu, suna raba juna akan aji salati wa annabi, har ma wani ma ce to mu raba mahauta, mu yi kaza, mu yi kaza. Wa yakrahu lakum qila wa qala. Allah baya son yawan cane na cane. Shi addinin nan kamar yadda muka yi bayani jiya, babu tilas, babu dole. Abin da ya zama maka dole shine kalmar la ilaha illallah, shine azumi ɗin nan na farilla, shine zakka, aikin haji, sai watan Ramadana. Wa'innan abubuwan bayan su babu abin da yake maka dole. Duk wani abin da ka ɗauko shi, la'alla kai ne kaga zaka iya yin shi, wannan ba wajibi ba ne. Ba laifi ba ne yanzu ka ce ka kirkiri wata ƙungiyanka wanda zaka na kawo ruwa a masallatan Bauchi. Wa zai hana ka? Kuma waye sai ce abin ba mai kyau ba ne? Ko da sahabbai ba su yi ba, sahabbai ba su rayu a nan ba, amma sun aikin alkhairi ne. Shi yasa ake cewa bil ma'ruf din, dukkan abu mai kyau jaizi ne a musulunci. Dukkan abu kuma mai muni, ko da an yi a zamanin annabi, in dai mai muni ne, manzon Allah ya hana, musulunci ya ki, bai so. Duk abin da cutarwa zai shiga, musulunci bai so. Manzon Allah ya ce Allah baya son muku yawan kila wa qala, cane na cane, wa kasratu su'al, da yawan tambaya. Mutum ya zamto mai yawan tambaya, roƙo. Allah baya son mutum mai yawan roƙo. Shi mutumin da ya yawaita yin roƙo yana toshe samun da Allah ya rubuta masa zai samu. Shi yasa mutum ya yi iya ƙoƙari, Allah baya son hantaran mai roƙo, domin wa amma sa'ila fala tanhar, mai roƙo ba a sukansa. Da abun mamaki kaga mutanen mu da al'umman mu, idan mutum ba zai bayar ba sai ce a Allah ya kyauta, ko Allah ya menene suke faɗa, Allah ba da sa'a. Amma yanzu haka ake ga masu irin wai content ɗin nan, masu content na Facebook, sai ga mutum ya zo ya kunna wayarsa ya je wajen masu roƙo da bulala. Malam, zaman me kake a nan? Sai ga ana ya fara bari, ha, zaman me kake a nan? Kawai ya haushi da duka, ya hau masu roƙo da duka, wai su fita da gudu. Shi yanzu wannan abin ya samu views, sai ana ce ka burge ni, ka burge ni. Allah ba ya san haka. Idan baka yi wasa ba, wata ran kai ne a wajen. Shi ɗan adam roƙo ba a san ya zamto dindindin, amma roƙo ba haramun ba ne, domin Kowa a cikin mun nan he ya samu ranar da zai buƙata, domin ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah. Kowa matalauci ne kuma yana buƙata zuwa ga Allah. Wanda bai buƙata shine kadai Allah, shine al-Ganiyyu al-Hamid. Amma bayan Ubangiji kowa yana da buƙata. To amma abin da ba a so shine mutum ya maida roƙo shine sana'ansa. Manzo Allah ya ce mutumin da ya maida roƙo sana'ansa zai tashi ranar kiyama fuskarsa babu nama a ciki, saboda ya cinye mutuncinsa. Kuma tun a nan duniya zai na yawon bayi da kima. Amma kuma idan ta kama kuma ba haramun ba ne. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu irin su Sayyidina Abu Hurairah, Allah kara masa yadda. Sai da su suna cikin Ahlus suffa, mutum 300 da wani abu, wanda har sun kai ma adadin mutum 400, suna karuwa suna raguwa. Ya kai ga cewa sukan fita wani lokaci in sun rasa yadda za su yi su yi roƙo ɗin, amma da hikima suke yin roƙonsu. Sai na Abu Hurairah wata hadisin sa yana cewa yunwa ya dame su, suka rasa abinci, kawai sai fita kan titi. Da ya ga sai na Umar ya zo zai wuce, sai ya ce, "Ya Umar, da Allah dan tuna mun hadisin nan, maganar Annabi akan kaza ɗin nan." Sai na Umar ya ce, "Ba na hanya." Sai na Umar ya wuce. Sai na Abubakar, dan tuna mun kaza. Sai na Abubakar ya gane cewa yunwa yake ji, sai ya ce, "Biyon dai mu je gida ka ci abinci." Sai biyu su sai su je gida ya ci abinci. Shi yasa akwai kinaya a roƙo. Kar ka dage sai mutum ya ce. Akwai lisa'il wal mahrum, akwai wanda shi in ya tashi zai roƙo, akwai wanda kuma ba zai roƙa ba, amma za ka gane a fuskan mutum. To ana son mutum mai kima, in ya maka kinaya ba sai ka nemi ya buɗe ma ba, in kana da shi ka ba, in baka da shi ka ba shi haƙuri. To amma mutane yanzu an kai haddin da abin ya lalace, sai dai Allah ya taimake mu. To shine manzo Allah ya ce Allah ya ki muku wannan kila wa qala kasartu su'al wa ida'atul mal. Allah ya ki ku tozarta dukiya. Mutum ya ɗauki dukiya dan yana ganin Allah ne ya bashi, ya lalata sa. Domin irin wannan abubuwan ana ganin shi kamar ƙaramin abu ne, abu ne mai haɗari. Mutum da ya ce ai dukiya na ne, ni Allah ya bawa. Kwanan nan an yi ta rikicin irin wannan, mutum ya ɗauki kuɗi biliyoyi ya kashe shi a banza, wai in an yi magana ce kuɗin sa ne. Kuɗin ka ne, amma kuma musulunci haramun ne. Akwai bukatun da ya wajaba ko kuma ya fi bukatuwa, ya fi muhimmanci ka je ka aiwatar da su akan wannan dukiyar naka da kake so ka yi abin da ka dama da shi. Saka mu yi ƙoƙari mu kula da wayannan ayyukan, Allah ya taimake mu. Sayyidina Usman Ibn Affan idan ya zo karanta wannan ayan, yana karantawa da ƙarin bayani a ciki. Yakan karanta faɗin Ubangiji ɗin nan, wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, sai ya ce wa yasta'inuna Allah ala ma asabahum. Malamai suka ce wannan ba ƙari ba ne yake a cikin ayan, domin shine aka haɗa Mushaf Usman a zamaninsa, amma kuma a ciki ba a ga wannan ƙarin ba. Ya kawo shi ne a matsayin fassara ainihin ma'anar Alƙur'ani din da Allah subhanahu wataala ke cewa a kasance a cikin ku a samu masu umarni da aikin alkhairi, sannan kuma suna hana mummunan aiki, wa yasta'inuna Allah ala ma asabahum. Duk abin da ya same su na damuwa, to da su mai da wannan damuwan zuwa wajen Allah ne madaukakin sarki, kuma Allah sai ya magance musu wannan damuwa. Shine hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah yayi mana ishara ga irin yadda al'umma suke umarni da aikin alkhairi da kuma suke rauni. Manzo Allah ya ce misalin al'umman da suke umarni da aikin alkhairi da kuma al'umman da suke barin umarni da aikin alkhairi kamar misalin mutane ne suka shiga cikin jirgi, amma jirgi ɗin nan tana da hawa biyu. Hawa na ƙasa akwai mutane a ciki, hawa na sama akwai mutane a ciki. Su malamai su ne a hawa na sama, su kuma al'umma suna hawa na ƙasa. Sai na saman nan sai su ga na ƙasa sun ɗauki gatari suna tafasa jirgin ruwa. Sai a musu magana a ce ga wasu suna fasa jirgin ruwa, ya ce a to ai mu muna sama ne, ku bar su kawai, mu muna sama ne. Manzo Allah ya ce idan an tashi dilmiya, na ƙasa ne za su dilmiya ko dukansu? Duka za su dilmiya. To wannan shine sharrin ganin mummunan aiki mutane su saka ido. Duk halin da al'ummar mu suke ciki a yau ya faru ne ta hanyar barin masu ɓata gari tun daga a hankali a hankali har abin ya yawaita. Yanzu ya kai ga a nan garin Kano zaka ga matasa sun fito da makamai, sai ga mutum 1,000, ka rasa ta ina suka taho. Yadda ka san ruwan zuma haka zaka gan su, har ma sai suka kashe tituna suna yawo da makamai, suna so su kai wani anguwa hari. Kwanakin baya, a shekarun baya, an yi fama da irin wannan a garin Bauchi. Ni na taɓa fitowa zan yi wani tituna, ban san kama sunan unguwanni. Ƙarshe haka na je na faka a wani waje, ƙarshe fita ne na fita, ni ma na bar motan a wajen, saboda suna tafiya duk wanda suka tare ko a hanya ne za su sare shi, za su bugi motan, za su yi mai. To kaga kuma kai ka tsira, ka je ka yi jinyan mota. To bala'in ya faru ne tun daga gida, a unguwa, Daga iyaye, tun yaro na ƙarami uwa ba ta kwaɓinsa, baba bai kwaɓansa, har yaron ya girma ya zamto da shi da uban ɗaya suke, da uwarsa ɗaya suke. Sai ya fara fita unguwa. In har mai ƙarfi ya dakatar da shi, ya hannu, in ya fi ƙarfi mai ƙarfi ya ci gaba. To shikenan, sai ga kuma sun haɗa kai kuma sun gagara al'umma. Saka yana da kyau mu yi ƙoƙari wajen dakatar da munanan ayyuka. Shi yasa manzo Allah yake tsawatarwa akan malaman da ba sa tsawatarwa akan gaskiya. Hadisin da za mu karanta shi ne hadisin al-Imam al-Baihaqi da ya kawo a cikin Al-Jami'ul Kabir. Littafin nan na al-Imam al-Baihaqi ya rawaita daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana cewa: "Ala ukhbirukum bi aqwamin laysu bi anbiya?" Bana ba ku labari wasu mutane wanda su ba annabawa ba ne, wala shuhada, kuma ba shahidai ba ne, ma'ana ba mutuwan shahada suka yi a filin yaƙi ba. Yakbituhum yawmal qiyamati al-anbiya wa shuhada, amma ranar kiyama da annabawan da shahidai din dukkaninsu suna burin ina ma wannan mukamin nasu, kai babban mukami ne. Manzo Allah ya ce: "Bi manazilihim min Allah ala al-manabir min nuri", sai da suna da kan wani mukami a wajen Allah, za a kafa musu tambari na haske, kowa yana ganin su, yurafuna, kuma da an gan su za a gane su. Alladhina yuhibbuna Allah ibadallah. Sai aka tambayi manzo Allah, annabi, wa'annan su wane ne? Annabi ya ce su ne bayin Allah da kullun sukan sa bayin Allah su so Allah. Sannan wa yuhibbuna Allah ila ibadihi, sukan kuma sa Allah ya so bayinsa. Suna sa bayin Allah su so Allah, kuma suna sa Allah ya so bayinsa. Wa yamshuna fil ardi nushan, suna yawo a doron ƙasa domin su yi nasiha, su ja hankalin al'umma. Sahabbai suka ce: "Ya Rasulullahi, mun ji ka ce suna sa Allah ya so bayin Allah, suna sa kuma bayin Allah so Allah. To yaya za a yi su sa Allah ya so bayinsa?" Shi ne suka ce manzo Allah: "Kaifa yuhibbuna ibadallahi ila Allah? Ya kuma da su sa bayin Allah so Allah?" Manzo Allah ya ce: "Ya'murunahum bima yuhibbu Allah." Suna zuwa ne su gaya wa mutane ga abin da Allah yake so. Allah yana son ku yi ta istighfari, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Allah yana son ku yi salati, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah yana son ku na yawan la ilaha illallah, ku yi ta yin zikiri, wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Suna gaya wa mutane su yi zikiri, su yi salati, su yi istighfari. Wannan shine ayyukansu. Manzo Allah ya ce idan suka zo suka gaya wa mutane abin da Allah yake so, to in mutane sun yi abin da Allah yake so, sai Allah ya so mutanen. In kuma su kuma mutane suka ji abin da Allah yake so, su ma za su so Allah. Shi yasa Allah ya kai su mukamin da babu wanda ya kai sai su. Wa yanhaunahum amma yakrahu Allah, kuma da suna hana mutane akan abin da Allah yake ki. Fa iza ata'uhum ahabbahum Allah, idan har mutanen suka bi Allah, su kuma da suka sa mutane suka bi Allah, su ma sai Allah ya so su. Wannan su ne malaman da suke umarni da kyakkyawan aiki. Amma masu barin mummunan aiki yana faruwa fa. Manzo Allah ya mana bayani a cikin hadisin al-Imam Hakim da al-Imam Dailami, wanda shi ma ya rawaito wannan hadisi daga Mu'adh ibn Jabal, wanda al-Imam Suyuti shi ma ya rawaito a cikin Al-Jami'u nasa, Jami'ul Kabir. Shine hadisin manzo Allah yana cewa: "Sayati 'ala an-nas zaman", zamani zai zo wa mutane, "la yabqa min al-Qur'ani illa rasmu", ba abin da zai saura na Al-Qur'ani sai wannan rubutun da ake gani. Zamani zai zo iya takardan nan da ake gani shine Alqur'ani, amma babu haƙiƙanin aikin Alqur'ani a cikin al'umma. Wala min al-islam illa ismuhu, shi ma musulunci zai zamto kawai suna ne. Mutum zai ce maka ni musulmi ne, amma an ka kalle shi, da shi da musulunci shazaran mazaran, sharqan wa garban, ba yi da alaka da musulunci, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya tasammuna bihi, suna da'awan su musulmai, wa hum ab'adun nas minhu, sun fi kowa gudun musulunci. Masajiduhum amiratun kharabun min al-huda, masallatan su kullum da a shiga ayi sallah, amma kuma babu shari'a a cikin sa, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fuqaha'u zalika zamani, malaman wannan zamani, sharru fuqaha'in tahta zillis samai, su suka fi kowa sharri, inji Annabi Muhammadu. Minhum takhruju al-fitna wa ilayhim ta'udu, daga wa'innan malaman fitina ne zo, kuma daga wa'innan malaman fitina za ta koma. Idan ka duba wannan zamanin, ba abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rage na sifanta ba. Za ga mutum ya ce maka shi musulmi ne, amma maci amana ne. Ya ce maka shi musulmi ne, ba shi da gaskiya. Shi musulmi ne, amma wato ƙaton maƙiyin Allah ne. Za ka ga mutum na ce maka shi musulmi ne, ayyukan da kafiri ba zai ba sai ya maka. Masu irin ayyukan tsafi ɗin nan, da sunan musulunci mutum zai ɗauki Alƙur'ani ya taka Alƙur'ani. Da sunan musulunci mutum zai ɗauki Ƙur'ani ya saka a shadda, ya gutsuntsuna shi ya saka a shadda. Ai an samu Ƙur'ani kwanaki a wani gari a nan arewa.
Ba wai gari ne na Kirista ba, gari ne na musulmi, ba gari ne na arna ba, gari ne na musulmi. Amma an samu Qur'ani an tattara an zuba shi a shadda. Menene? Ana so a yi tsafi da Alƙur'ani. Ayyuka daban-daban wanda kafiran da ba za su yi ba, yanzu musulmi sai da sunan musulunci. Malami ne zai zo ya karkata ga abin da Allah yake nufi ya sani, domin ya biya ma 'yan siyasa biyan bukatunsu, sai ya giciye ya ɗauko maganar manzon Allah ya ɗora ma wannan siyasa ce da kai annabi ke nufi, kuma ya san maganar nan ba haka ba ne ba. Shi yasa manzon Allah ya ce fuqaha zalika zaman sharru ma tahta zilli samai. Malaman wannan zamanin su ne mafi sharrin abin da ke ƙarƙashin sammai. Kuma halin da al'umma mu suke ciki da yawa malamai su suka ja musu. Yanzu abubuwan da yake faruwa, mu duba irin yadda ake yi da masu saɓan Allah a cikin society mu. Mutane sun ɗauki hamasa da sunan addini, amma ba hamasa ne mai kyau ba. Yanzu da a samu wani ko wata ta aikata wani abu na saɓan Allah a area mun nan, kowa ya kaje na Allah ya tsine miki, Allah ya tsine ma uwarta, Allah ya tsine ma ubanta. Wanda yana cikin da yawa abin da yan fim ma suka zama suka ƙara tambaɗewa. Inda asalin yadda ake yi ne kira ake yi nasiha. Shekarar da ya gabata akwai bidiyon da ya dinga yawo na wata da take yankin Yorubawa, tana yawo daga ita bai fi sai miniskirt ba ɗan ƙanƙani sai kuma brassiere. Irin masu fitowa a hanya su yi prank ɗin nan da masu zuwa su yi hirar nan suka tare ta a hira, suke tambayar ta wani addini kike yi, ta ce addinin musulunci take. Musulma ce ke? Suka ta ce su ma ba musulman ba ne, amma ya abin ya ba su garaba, sun san musulmi bai wannan shigan, suka ce a dala wannan wasa kike, ta ce wallahi ta musulma ne. Sai suka ce to in ke musulma ne kin iya karanta alqur'ani? Ta ce ai qur'ani ba ma iya karantawa ba, haddan izu 20 take da shi full a kanta. Suka ce to karanta mana alqur'ani. Da ta kamo qur'ani tana karatu sai da ta yi simini guda, kuma a wannan yanayin miniskirt din. Suka mai da abin kuma dai ana ta dariya, bidiyo ya yaɗu. Kamin ka ankara malaman yankin ya suka haɗu suka yi mitin, suka ce a kira ta. Da aka kira ta ta zo, sai suka shirya mata sutura set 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 da 50. Suka ɗauki jari suka bata, suka ce dan Allah matsayinki na musulma wanda kika fahimci addini, roƙon da muke yi kina shiga da musulunci. Ta dinga kuka, tun daga ranar ba sake kallon irin ta a media. Mu kuma namu ba haka ake yi ba. Allah Allah wani yake yi ma zunubin da ake yi a ɓoye ya je ya ɗauka yana kun gan shi yana kaza, kun gan shi, sai kuma fara Allah ya tsine masa, Allah ya tsine masa, wata ran naka za a tsine ma. Da ka ga mutumin da yake gaggauta tsine wa mutane, shi kuma yana neman Allah shi ƴaƴana, Allah ta yaya kana tsine wa wasu, kai Allah shi naka. Dole mu dawo da hayyacinmu. Lallai musulunci baya son yaɗuwan barna, amma kuma fa mai yaɗa shi na da laifi. Abinda musulunci yake so, idan barna yayi yawa, na farko kai kar ka yaɗa barna, kuma kar ka taimaki shedan akan dan uwanka. Idan ka ga dan uwanka na mummunan aiki, ka nemi yanda zai shiryu, ba kuma ka nemi yanda ka baza mashi ba. Allah ya tsare mu. Wannan dai na san ya ishe mu darasi wa malamai gabaki ɗaya. Hadisin al-Imam Muslim, manzo Allah ya magana a game da mutanen da suke aikata ayyuka amma dan riya. Daga ciki akwai wanda suke aiki ba dan Allah ba ne. Daga ciki na farko wanda Allah zai fara yin musu zunubi ranar kiyama, malami za a ɗauko. Manzo Allah ya ce idan an ɗauko wannan malamin za a tambaye shi, za a ce ma wannan malamin, na baka alqur'ani, in ji Allah, na haddatar da kai alqur'ani, me kai da alqur'ani? Zai ce ya Ubangiji, da ka bani alqur'ani na yi amfani da wannan alqur'anin wajen na karanta, na yi kaza, na yi kaza. Allah sai ce eh, ka karanta alqur'ani, amma kuma ka yi ne don mutane su ce kai makaranci ne. Sai haka ladanka yana wajensu, sun faɗa ai, je kautan jahannam. Sai a sake ɗauko wanda Allah ya bashi kuɗi, yana da dukiya mai yawan gaske, amma kuma ya yi ta kashe kuɗi wa mutane, ya yi ta bayarwa. Za a zo da shi a filin kiyama. Ubangiji ya ce wane, na ɗauka daga cikin arziki na baka, to tun da na baka daga cikin arziki nan, menene kai da wannan arzikin? Zai ce ya Ubangiji, arzikin nan da ka bani, hakikatan na yi abin da ya kamata da wannan arzikin, domin wannan arzikin da ka bani ɗin na yi iya ƙoƙari har sai da na ba wa al'umma, na yi kaza, na yi kaza. Allah sai ce eh, ka yi ƙoƙari ka yi, amma ka yi ne don mutane su faɗa. To kuma tunda sun faɗa, suka je ka wajen su ka nemi lada, a kai shi wutan jahannam. Haka za a ɗauko masu ayyukan da kake ganin ayyuka ne kamar na alkhairi. To.
To ashe babban haɗarin shine bayan mutum ya yi aikin ya nemi ikhlasi a cikin aikin. Idan babu ikhlasi, aikin da mutum zai yi zai zamto aiki ne mai muni. Allah kuma ya tsare mu, Allah ya sa mu a cikin wanda za su dace ranar tashin alkiyama. Allah yana gaya mana cewa wala takunu. Na'am.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Ubangiji ya ce wala takunu, kada ku yarda ku kasance a matsayin ku nan kallazina tafarraqu, kamar wanda suka rarraba, su ne Yahudawa. Yahudawa sun rarraba addinin su kamar yadda jiya har mun faɗi adadin rarrabar su. Manzo Allah ya gaya mana sun kasu kashi 72, a wani ruwayan 71. Nasara ma sun kasu kashi 72, a wani ruwayan 71. Amma fa manzon Allah ya ce ku ɗin ma za ku rarraba adadin yadda suka rarraba har da ƙari, sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ce kada ku kasance irin wa'innan wanda tafarraqu, suka rarraba, addinin kowa daban-daban ne. Sannan kuma waqtalafu, suka samu saɓani, bayan iftiraki kuma suka samu ikhtilaf. Min ba'di ma ja'ahum albayyinatu, bayan hujjoji ya zo musu daga Allah. A wani kuma karatun a ce min ba'di ma ja'atuhum albayyinatu. Idan an ce min ba'di ma ja'atuhum albayyinatu, ana nufin su jama'an ne sun rarraba bayan hujjoji ya zo musu. In an ce min ba'di ma ja'ahum albayyinatu, ana nufin su al'umman ne sun rarraba bayan shi hujjan ne ya zo musu, shine ja'ahum. Ja'atuhum ko su jama'a din kenan. To Allah yake cewa wa'innan mutanen wa ulaika lahum azabun azim, su ne Yahudu da Nasara, lallai suna da azaba mai raɗaɗi wanda Allah subhanahu wataala ya tanada musu a wani rana ne yawma tafiyar. Na'am.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Allah. Ubangiji yana magana akan ranan da wayannan mutanen za su shiga cikin wani yanayi, rana ne wanda su wanda suka rarraba ɗin nan za su shiga cikin azaba mai raɗaɗi. Allah sai kamar an tambaya a ce wani rana ne, sai Allah ya ce yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Rana ne da fusaku da su yi fari, wasu fusaken kuma za su yi baƙiƙirin. Kamar yadda Allah ya ce rana ne da a samu wasu suna murna, suna farin ciki, suna gudu, wasu kuma suna nan suna cikin kunya, suna dukunkulewa, suna buya. To malamai suka ce tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun ɗin nan shine ranar alkiyama, ranan da muminai da suna farin ciki, kafirai kuma da suna yin bakin ciki. Allah yake cewa fa ammal ladina swaddat wujuh, kaga wa'inda ranar kiyama da su tashi fuskokin su yayi baki kaman gawayi, wa'innan akafartum ba da imanikum, o kafircewa kuka yi bayan da kun yi imani. Allah yana yi da Yahudawa wanda bayan sun yi imani da Annabi Musa alaihi salatu wasalam, Annabi Isa da ya zo suka kafirce masa, ko kuma wanda su ne Nasara sun yi imani da Annabi Isa alaihi salatu wasalam, bayan zuwan Annabi Muhammadu suka kafirce wa manzon Allah. To Allah sai ya ce akafartum, o dama kafircewa kuka yi ba da imanikum, bayan da kun yi imani. Allah ya ce fadhuqul azaba bima kuntum takfurun, ku ɗanɗana tsananin azaba saboda kun kafircewa Allah, kun butulce masa. Wannan rana yau mata biyar da wujuhun wa taswaddu wujuhun, malamai a wajen tafsiri sun fassara shi har waje guda biyar. Wasu malamai suka ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun, rana ne da fusake da su yi duhu, wasu fusake kuma da su yi haske. Wasu malamai da suka tashi sai suka fassara shi gwargwadon yanda sahabbai suke karanta shi da ruwayoyi daban-daban daban. Misali, daga cikin wanda suke karantawa sun ɗauki fuskokin kalmar a yadda take fita daga ciki, sai suka ce akwai wanda sukan karanta shi yawma tabyaddu ɗin nan asalin sa yawma tatabayyadu ne, sai su ce yawma tatabayyadu wujuhun wa tatasawwadu wujuhun, rana ne wanda fuskoki Zai yi baki irin ko kuma zai yi fari fat. Sai ya zamto an yi idgamin ta aini cikin ta waye, sai ya zama yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun. Sannan akwai wanda suke karantawa da cewa yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun, ko kuma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun. Akwai wanda suke karanta yawma tabyaddu awjuhun wa taswaddu awjuhun. Duka dai wannan suna yin shi ne a bambancin yadda kowa yake ɗauko shi ya karanta shi, duk da akwai kira'a wanda aka sani kira'a shaza ne, akwai kuma wanda take mutawatira. To a karatun da suka karanta sai ya zamto wannan ya taimaka wajen fahimtar ma'anan ayan da asalin abin da ayan yake nufi. To ma'anansa na farko sai suka ce yawma tabyaddu wujuhun yana nufin cewa ranar alkiyama, ranar da za a taɗi mutane a cikin kaburbura, to shine fuskan mumini daga kabari za a na ganin haske bau yana tasowa. Wata suwaddu wujuhun, bakin wanda ya yi imani da wanda ya ki imani, ya ki imani da annabi, fuskar sa zai tashi baki sadiq. Tun a wannan za a bambance wa'annan farare da wa'annan baƙaƙe ne. Allah ka samu cikin masu fararen fuska. Wasu kuma suka ce ba wannan lokacin ba ne. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun, ranan da aka taso daga kabari kowa zai taso an mai da halittarsa, amma da an zo aka sake takardu, to a wannan ranan ne za ka ga kowa da takardansa ana ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Da an raba takarda kowa ya riko nasa, wanda ya riƙe takardansa ya ga ya dace da aljanna zai dinga haske, wanda kuma ya dace ya lalace bai shiga aljanna bai wutan jahannama, to wannan kuma yana cikin tashin hankali, fuskar sa zai baki kiran. Allah ya tsare. Fassara na uku suka ce a'a, ranan bayan an zo an raba wa'annan takardun za a je mizani. Mun san siraɗi yanda ake tsallake shi. Idan an baka takarda za ka tafi wajen mala'ikun da suke awo, domin takardan yakan zo ne kowa da irin shi. Wani takardan suna bashi baki kirin, cike yake da munanan ayyuka. Domin daga cikin abin mamaki akwai wanda manzo Allah ya ba da labarin shi, ranar kiyama za a bashi takarda, duk takardun gabaki ɗaya babu alheri ko ɗaya a ciki. Zai duba ya shiga cikin tashin hankali, yana cikin damuwa, sai ya juya tangal-tangal ya kai wa mala'iku masu awon mizani. Idan aka je aka duba mizani ɗin nan, mala'ikun nan za su buɗe su gani ba abin da ya rage masa sai wutan jahannama. Amma wutan jahannaman nan kala-kala ne. Wani inda aka yi sai an fasa hannunsa ya bankaro ta kirjinsa tukun a ja shi da kai. Wani kuma sai an mokaɗa shi, an masa fakufki bubiya, a damalmala shi ya koma kalan alade. Wani kowa ne irin yadda za a canza mai sifa, don mutum ba za a bar shi shiga wutan jahannama da wannan wato tarkibi muhammadiyyi din ba, domin dukkanin ɗan adam yana ɗauke da sunan Muhammadu Rasulullah. Wannan kalmar Muhammadu din, mimun ha'un mimun dalil din, ba za a baka ka shiga da wannan ba. Allah kiyaye. To har sai an gama, mala'iku suna shirin umarni wani irin kalan azaba za a ja shi da shi. Wasu kuma za a zo ne a sa musu sasare yanda ake yin ga 'yan prison ɗin nan, da a musu baƙaƙen sasari a daure su. Wasu kuma akwatin wutan jahannama za a zo da shi, ba a san ma su ga hanya, za a kille su muruf tukun aje a wurga su cikin wutan jahannama. To shi kuma a wannan lokacin yana cikin wannan yanayin, na cikin damuwa. Sai Ubangiji ya ce a dawo da shi. Sai a dawo da shi. Sai Ubangiji ya ce masa, bawana, yaya kaga hisabi? Ya ce, Ubangiji, kai mai adalci. Ya ce, to ya ka samu? Ya ce, wallahi duk abin da na yi shi na gani a nan. Wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Abin da dai na ganin nan shi ne. Allah sai ce, to baka tuna wani aikin alheri bai? Ce, wallahi ni ban tuna wani aikin alheri ɗaya da na taɓa yi a rayuwana ba. Wannan ayyukan dai su ne ayyuka. Ubangiji sai ce, to ai akwai wani tanadin da na maka. Sai a ɗauko takarda ɗaya tak tana haske, sai a bashi. Sai Allah ya ce ka koma a auna ma da wannan, domin mizanin guda biyu ne, da a zuba na sharri da a zuba na alkhairi. Shi ya je ko na alheri ɗaya bai da shi, na sharrin ne dama aka tara, kaga dama ba sai an auna ba, ya auna kansa. To yanzu kuma an bashi na alkhairi ƙwaya ɗaya. Sai ce, Ubangiji, tarin wannan laifuffukan da wannan takarda ɗaya. Ubangiji ce ka je auna maka da shi. Da ya kai, mala'iku za su ce to a kawo, za su tara wannan tarin takardu malafat, an tara su, nauyin sikelin ya kai yadda ya kai, wutan jahannama ne. Sai ce, to ai ga wanda kuma aka bani na aikin alkhairi na baya ɗaya ne.
Sai a ɗaura, ana ɗaurawa wannan ɗayan sai ya rinjayi wannan duka sharri. Sai a ce to kai fa yanzu ka dace, aljanna za ka je. Sai kuma wajen Ubangiji, ya Ubangiji, wani irin alkhairi ne yake cikin wannan takardar? Allah sai ya ce ka taɓa faɗin la ilaha illallah, kuma wannan la ilaha illallah ka faɗe ta da tsarkin zuciya, shine na aje ta, ba abin da ya cinye ta, da salati wa Annabi Muhammad, da la ilaha illallah wanda aka faɗe ta da zuciya mai kyau ba sa lalacewa ranar tashin kiyama. Duk zunubin mutum sai an fitar da shi wutar jahannama. Wasu kuma ma za su shiga wutan, amma annabi ne dai zo ya ce a bashi duk list ɗin ɗan wutan jahannama wanda a zuciyarsa akwai ƙwayan zarra na imani. Idan ya samu wannan ƙwayan zarra na imani duka, sai ce ku fita ku je aljanna. Mala'ikan wuta har zai ce ya Rasulullahi, anya yau ɗin nan za ka bar fushin Allah ta ci abin da take so? Wa'annan fa sun fusata Ubangiji, a bar ni kawai su famfara. Annabi ya ce a'a, ni dama shafa'ati li ahlil kaba'ir bi ummati, sai wanda ya tabbata dan menene a duniya mai aikata manyan laifi, ni kuma zan zo ce ya tafi aljanna. Kaga wannan kasai tare na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abun mamaki, yau da asuba da ke jiya a karatunmu na Ashifa da daddare, ko a karatunmu na tafsir ne jiya, mun kawo bayanin yadda manzo Allah yake kyautan aljanna. Jiya ne ko a nan ne kawai sai aka turo min wani yaro wanda, sorry to say, ni ma ba wai babba ba ne, amma yaron bai gama balaga ba, amma an ba shi mimbari ya hau ya zauna yana cewa annabi baya ba da aljanna, shi ma nema yake yi. Shi ne wallahi da gari yana na ce to abun lalacewan ya kai ga yanzu ba jahilci ba, har marasa hankali ma suna magana. Marasa hankali a ba su alkur'ani su zauna, ko data ne yayi sauƙi. Yanzu an zo mutum kana magana irin wayannan sakaka, kuna magana fa, ana magana fa, annabi ya ce li ahlil kaba'ir, sai manyan in iskan duniya ne ni zan cece su. Don an ce ahlul kaba'ir, kaba'ira, ka tambaya, tambayi Ibn Qayyim al-Jawziyya, ai yana littafi Kitabul Kaba'ir, ka karanta me kaba'ira. To annabi sai wanda suka ma kangara a duniya, ran kiyama zai ce to yau ceton bayan na yi na annabawa, bari in yi na kasaita, wa'annan kuma ku zo ku ji aljanna. Amma kuma ka ce wai shi ma aljanna yake nema. Su haka akwai abubuwan da ba wai da ilimi ake magana ba, ko ana magana ne da san rai. Kuma yana da kyau mutum ya yi ƙoƙari duk abin da zai na san rai ya tsaya a iya tsakaninsa da ɗan uwansa, amma kada ya kai kan Annabi Muhammad. Allah ya taimake mu. To wannan ranar malamai suka ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun, ana nufin akan mizani. Lokacin da aka zo auna kaya a sikeli, dama wannan mizanin daga shi za a wuce siradi. To mutum yana ganin siradin nan a gabansa, yana ganin tana daddatsa mutane. Dan wannan siradin siririnta ya wuce abin da za a maka misali, ga tsayinta ya wuce tsayin da aka fahimta, ga kasanta wutan jahannama. Wa in minkum kuma illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Komin kyan aikin ka sai kawo kan siradi. Zaka ga manzo Allah ya ce wani zai zo da jadigindi zai wuce, ta babbata shi, ta yayyanka shi. Wani zai zo kuma yana tafiya da kafa da kyar, wani zai wuce da rarrafe, wani kuma idan ya zama zai zo wuce ne kalbarkil asdai. Idan ya zo shi ma bai san ya wuce ba, sai ya ce wai akwai ina siratin da ya ce ai ka wuce ta. Allah ka samu ne. Wallahi sirati bala'i. To muminin da fuskar sa ta yi haske, sai an zo gaban siratin ne fa, gashi yana kallon ta, ana ce daga nan sai can, yana ta kuna kunya ta to Allah taimaka. Kawai sai a miƙa mai takarda a ce kai ka wuce. To shine fuskar sa za ta yi wal haske kawai. Shi kuma wani yana nan yana yaudaran kansa, ai a duniya mu muka yi azumi, ai a duniya na ba mu da kyauta, ashe Allah bai karɓa ba. Dama Allah ya ce yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, sun yaudare ni a duniya, zan musu a lahira. Dan akwai wa'inda Allah zai ce a ba su su yi ta wucewa. Ranar kiyama za a yi ta bashi yana ta wucewa, sai an zo gab tsakaninsa da aljanna, ga siraki zai hau, sai a ce ai kai takardanka na fojari ne, ai ba da ba ni dai kaza ba kai amma Allah bai karɓa ba, kuma ba yi wa Allah dole. Sai a ce to yanzu wutan jahannam za ka yi. Wannan damuwan da bakin cikin ya fi wutan jahannam. Ko a nan duniya ne ka tuna tabarwa, ai ba bala'i kamar ka taɓe. Taɓewa fa shine ka gama sakankan cewa ka samu kaza, ka samu kaza, ka samu kaza.
Sai ka taho kawai sai ka ga ba haka ba ne. Kai ka san da zafin rashin samun ya fi samun daɗi. To Allah zai yi ma wasu da yawa haka. Munafikin da yake yaudaran Allah, ya zo yana sallah amma a ransa bai yarda da musulunci ba. Don akwai su yanzu da yawa a cikin society wanda ba su yarda da Allah ba, suna addini ne kawai don al'ada. Kuma yadda za ka gane haka shine ya samu ya fita ƙasar waje. Wanda ba ya je ƙasar waje ba, da ya yi ta Enugu Enugu, ya yi ta ina guwa ɗin nan, ya ga shi kaɗai ne ina guwa, wala ya daina sallah. In an zo ya ce a ce ai ma da suna na Musa ko Isa ko Yahaya ko wani suna na musulunci, amma in ya je can sai ya manta. To kaga ashe yana sallah nan ne dan al'ada. Kuma da yawan yin siyasan, ku yi haƙuri, wallahi haka halin su yake. In sun shigo cikin mu ne lokacin siyasa, za su zo a yi ta yi da su, wani ma ya ɗau Qur'ani ya buɗe a yi ta mai hoto yana wallahi gaskiya ne, ai gaskiya ne. Ya zama wai a haka ne ka ɗauka ka ɗauka a yaɗa musu. To kai yanzu wanda yake wannan, kai ka san cewa haɗansa da Allah zai kyau? Wallahi ba zai kyau ba. Shi yasa dole mutanen mu fa a buɗe ido. Kar ku auna mutum a siyasance da wani shige shige da wani rabiya, a ku auna shi da abin da zai taimake ku. Ita siyasa daban, addini daban. Siyasa daban, addini daban. Allah yana son mai adalci a shugabanci ko da ba musulmi ba ne, kuma zai taimake shi. Kuma Allah zai tsine wa wanda yake azzalimi a shugabanci ko da musulmi ne, zai tabar da shi. Amma bayan da za a yi mutum ya wawure ku, ya cinye ku, ya dafar da ku, sannan kuma sai ya zo ya ce a ainihin musulmi ne. Kuma mu siyasan Najeriya abin da ya saba kenan. Yanzu a Najeriya an daina wani siyasan aiki ko na abu. Idan har mutum aka tashi zai zo ce jama'a ni musulmi ne, to iya wannan kalmar ne musulmi ne ya samu 90%. Sai kuma akwai kwanta ita da ya ce musu ai na ce musulmi musulmi ne, yana ce ya shi a coci. Ba haka ba ne? Yana ci sai shi a coci. Yanzu ko wannan gwamnatin kullum korafin mu yana daga cikin korafin da muke yi, wanda yau Najeriya nan tana cikin wani hali na tashin hankali. Halin nan kuma shine wasu sun yi ta takarda suna rubutawa Amerika cewa wai ana kashe Kirista, musulmai suna kashe Kirista, wai gwamnatin Najeriya gwamnatin musulunci ne, Kirista ba a ba su 'yancinsu. Dan Allah dan Annabi, haka ne? Gwamnatin da aka zaɓe ta da sunan Muslim Muslim, sai gashi ta ɗauki ɗaya daga cikin wanda shi ya fi kowa sharri wajen yin wannan rubutun, an ba shi shugaban INEC. Yau malaman musulunci, waye waye, JNI, Supreme Council, waye Council, duk ba ruwan da ba su yi rubutu suna neman alfarma a cire wannan mutumin, dan shi ne sharrin da ya cutar da musulman Najeriya. Har ya kai ga Amerika ta sa takunkumi wa ƙasan gabaki ɗaya. Yanzu a hakan nan ana magana a ƙasar nan, a cikin Bauchi ma akwai sojoji 100 ne ko nawa ne wanda aka turo su daga Amerika. Guda 100. Kuma duka wannan sharrinsa ne, amma kuma gwamnati ta ɗauke shi ta ba shi aiki. Aikin kuma mafi sharrin aiki shine aikin shine shugaban da zai saka wane ya cire wane, tunda shine aka ba shi INEC. Malamai sun yi ta kukan da za su yi, an yi shiru. Muna kyautata zaton hala gwamnati bata ji ba ne. Ina 'yan majalisu, ina sanatocin, ina gwamnonin? Za mu tsaya ne kawai a yi ta a masallatai a yi ta maganganu? Wajibi ne fa wannan abin kana ɗauke shi da sauƙi. A yi takardu a kai wa 'yan majalisu, a yi takardu a kai wa gwamnoni. Daga sharri mafi girma da ya yi, sai ga shi wai an sa wai siyasan da za a yi na 2027 wai za a yi ta ne 10 ga watan Ramadan. Ma'ana kaga musulmi yana cikin halin yunwa da halin bautan Allah da halin kunci, za a ɗaga mai hankali wannan ranar ba zai ibada ba. Wannan ranar baka da ƙwarin gwiwa, baka da ƙarfi, kai da zaka ƙara lokaci ka bauta, an saka shi a ranar da wai ranar ne za a yi zaɓe. Muna kira ga wannan gwamnatin, shugaban ƙasa ya ce shi musulmi ne, mataimakinsa ma muna kyauta mai zato haka, gwamnoninmu muna kyauta musu zato haka, har wanda ba musulmi ba su mana adalci. Ba yadda za a yi, ƙuri'un nan na musulmai ne, ƙuri'un nan na musulmai ne, ko da ma menene, ko bautan Buda muke yi, ai da ma mai ƙuri'a shi yake kawo gwamnati. To mun kawo gwamnati, gwamnatin nan ki taimaka mana, ki mana abin da muke so. Abin da muke so ɗin nan shine a tuba wannan mutumin, a cire shi. In da a nemi wani mukami a bashi mukamin da ya shafi, misali in akwai misali a Islamic Religion Affairs misali, to akwai Christian Religion Affairs, sai a basu, sai a bashi. Kaga wannan ba laifi ba ne in yayi magana, yayi magana ne da yawun ɗan uwansa. Amma mu ba mu cutar da Kirista, Ba mu cutar da wanda yake pagan ba, ba mu cutar da kowa ba, an samu kuma wani an shugabantar da shi ya cutar da mu. Muna kira da babban murya, wannan kiran za mu ci gaba da yi. Lallai shugabanni su sani haƙƙi ne a kansu su zaunar da lafiya a ƙasar nan. Mu ba mu ce sai an ba musulmi ba, mukamai da yawa ne aka ba Kirista, mun taɓa magana, mun yi magana akai ba. Amma ba zai yi wanda shi kuma yake tackling ɗin musulunci, yake faɗin maganganu masu muni, yake rubuce-rubuce na sharri, yana so ya hana wa Najeriya zaman lafiya, kuma a ɗauki mukami a bashi da sunan kuma Muslim Muslim. Kaga wannan abu ne wanda dole mu yi kunkuni. In ba mu yi ba kuma za mu yi ta mummuna addu'a ne, kuma mu faɗa ku ci. Allah ya taimake mu. To shine a nan ranar rana ne na tashin hankali, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun, kuma rana ne na farin ciki. Shine Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa amma alladhina kafaru, amma wanda suka yi kafirci, su kuma wa'innan ranan baƙaƙen fuskar su zai baƙi. Shine fa amma alladhina swaddat wujuhum, shine alladhina kafaru, wanda suka kafirce wa Allah, fuskokin su za su yi baƙi sidik. Su wa'innan fuskar su ya fari tas, su kuma wancan fuskar su zai baƙi sidik. Allah ka sa muna cikin su. Magana na ƙarshe shine batun yawma taswaddu wujuhun wa tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun, ranar da fuskoki za su yi haske da fuskoki za su yi baƙi. Malamai suna magana akan fuskokin waye ne zai yi baƙin, fuskokin waye ne zai fari. Jumhurin malaman tafsiri abin da suka tafi shine fuskokin muminai za ta yi fari, fuskokin kafirai da suka kafirce Allah za ta yi baƙi kirin a ranar tashin kiyama. Amma akwai malaman da suka yi tafassara. Misali, akwai ruwayan da aka samu daga Sayyidina Abdullahi bin Abbas da ya zo fassara wannan abin yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun, sai ya ce yawma tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal jama'a wa taswaddu wujuhu ahli bid'ah. Wannan ruwayan yana nan. Na kawo shi ne saboda na bayyana mawkifin wannan ruwayan. Wannan ruwayan bata inganta ba, ruwaya ne munkarun jiddan. Babu wani sahabin Annabi Muhammadu da aka rawaici kalman Ahlus sunna wal jama'a daga harshen shi, babu, alal itlaq. Wannan abin kuma kullum ina tambaya, kalman Ahlus sunna wal jama'a, ƴan uwa, kalma ce da aka fara amfani da ita a zamanin tabi'ai, kuma wanda aka fara gaya musu su ne sufaye. Sahabbai, babu wani sahabi da aka taɓa ce mishi Ahlus sunna wal jama'a. Sahabbai sunan da suke amfani da shi shine lansaru, muhajirun, sai kuma sunan Ahlus suffa. Sunayen da sahabbai suke amfani da shi shine wa'annan sunan ɗakin da ya zo na almuslimuna, muminuna, qanituna, sa'imuna, ta'ibuna, abiduna, sa'ihuna, raki'una, sajiduna, zakiruna Allah kasira. Wannan shine sunayen da sahabbai suke amfani da shi. Amma kalmar Ahlus sunna wal jama'a, wannan fassarar cewa wai ranan kiyama dan Ahlus sunna wal jama'a fuskarsa zai fari tas, sannan kuma ɗan bid'a fuskarsa zai baki kirin. To alhamdulillah, mu muna kin bid'a, ba mu san bid'a, amma bid'a da ma'anan bid'a a wajen malamai, ba da ma'anan bid'a a wajen mutanen yau ba. Bid'a ɗin nan kalma ce wacce tana nan a cikin addini tuntuni. Me ake nufi da bid'a? Bid'a shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, kuma bai yi umarni da a yi ba, kuma bai yi kala da aikin manzon Allah. Wannan shine bid'a. Yanzu muka yi magana akan ma'ruf, aikin alkhairi. Yanzu mun buga muku misali da ƙananun abu. Abin da yasa zan yi misali da misali bayani yake bayyana. Manzo Allah ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin wannan addinin mu amma abin da baya ciki. Ku ji wannan karatu. Ma laysa minhu, abin da baya ciki ne ya kirkire shi. Fa huwa raddun, an mayar masa. Don ka gane ma'anan abin da baya ciki, ma'ana da iya samun wani abu yana musulunci, an kuma bar wannan abin ya mutu ka raya shi. Shine hadisin manzon Allah, man ahya sunnatan qad umitat, wanda ya raya sunnan da da ta mutu, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma shi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya aikata aikin kirki, ya kirkiri sunna mai kyau, sai mutane suka zo suka yi wannan sunnan, yana da lada. Man sanna sunnatan hasanatan ko man sanna fil islam sunnatan hasanatan. To abin tambaya nan, an ce bid'a yan uwa shine duk abin da ba za a iya samun musulunci ya halatta shi ba, Kuma a shigo da shi cikin addinin musulunci. Misali yanzu, ai yanzu muka yi maganan masu kawo alƙur'ani masallaci, a zo a saka ƙur'ani a masallaci. A zamanin annabi akwai ƙur'ani? A zamanin annabi akwai alƙur'ani? Akwai shi a karance, amma babu shi a littafi. Ba wani littafi ɗaya da zan ɗauko in ce wannan ƙur'anin manzon Allah ne, babu. Babu shi. Amma zama da aka tattara ƙur'anin, me aka yi? Bid'a ce. Don manzon Allah bai yi ba. Amma bid'a mai kyau ne ko ma mara kyau? Ai ba ma mai kyau ba, wajibi. Wajibi sahabbai suka kira ta bid'an wajibi. Lokacin da aka zo a tattara alƙur'ani, sai da Abubakar yayi yayi ai ya samu sai na Umar, Umar ya ce a'a Abubakar, ba za ka sa na yi abin da annabi bai yi ba. A haɗa alƙur'ani a tattara shi a waje ɗaya. Idan aka fahimci bid'a cewa duk abin da annabi bai yi ba shine bid'a, to annabi fa bai haɗa ƙur'ani ba. Idan kuma ka ce a to ai akwai hadisin da annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin, a'a, ayi bayani. Sai na Abubakar na da wata sunna ba ta annabi ba? Ai wa in tudi'u tatadu. Ai abin da ake magana fassara zai yi akan aikin annabi, amma ba wai ya kirkira nasa ba fa. Abubakar ba a ce mu bi Abubakar ba, ba a ce mu bi Umar ba, ba a ce mu bi Usman ba, ba a ce mu bi Ali ba, an ce mu bi Annabi Muhammad ne. Ana bin su ne akan bin manzan Allah. To an zo an yi Alqur'ani, tara Qur'ani. To na biyu bayan tara Qur'ani da ake cewa wannan sahabbai ne, to ce mun yadda sahabbai sun tara Qur'ani a zamanin Sayyidina Usman ko? To bayan an tara Qur'ani, Qur'ani bayi da wasali, bayi da dugu, da shinun da sinun ba su da bambanci, da sadun da dadun ba su da bambanci, da lamun da alifin ba bambanci, duka haka aka alqur'ani. Sai zuwan irin su Hajjaj ibn Yusuf ne Sakafi, ɗaya daga cikin sarakunan daular Banu Umayya, shine suka zo suka yi alqur'ani ɗige-ɗige, su suka yi alqur'ani izu izu, su suka mata sumuni sumuni, rubu'i rubu'i. Amma manzon Allah duk bai san da wannan ba, kuma na cikin alqur'ani. Wannan ba ba su lada ba? Za a ba su lada. Bid'a ne ko ba bid'a ba ne? Bid'a ce. Za ka yi ce a to ai abin da ake nufi da bid'a abin da aka shigo da shi musulunci. Akwai musulunci fiye da alqur'ani ne kan? Babu. Yanzu wannan masallaci da muka gina dan Allah dan Annabi da ƴan uwa da suka dinga iya abin da suka yi, ba addini ba ne? Amma haka da Annabi yake. Na manzon Allah sallama akwai POP. Waye ne manajan waye ne POP a sahabbai? Kwararren POP, POP. Wani sahabi ne muke jin sunan shi wane wane POP? Babu. Wani zai ce maka ai kaza kaza ne, ai wannan wasa'il kake magana, ba wasa'il ba ne, ba wani wasa'il. In ka ce mun wasa'il ne, wasa'il din zamanin annabi ba su nan ne? Ai a zamanin annabi da tankan dabino ake, babu dabino a garin nan, ya mu sassako mu je mu raba. Babu tabo ne? Ko ka fi annabi san addini ne kai masallaci ka masa fenti har kai kafet? Ya daga cikin bid'a shine masallaci ayi ba a sa mai yashi ba. Masallaci annabi yashi ake zubawa, ana tofa yawo, ana yin kaki a ciki, mutum zai ja kaki ya zuba. Har dabba suna shiga cikin masallacin manzo Allah. A wani ruwaya ma kare ma suna shiga. Saka magana ne wanda yana da girma. Addini kar mu na sa hamiyya, ma'ana mutum ya saka kawai hamasa ni in ba kaza ba ne ba addini ba ne, ba haka ba ne. Yanzu aikin haji ne muke yi, akwai addini yanzu a aikin haji bayan sallah akwai kamar aikin haji? Sahabbai a me suka tafi aikin haji? Sun tafi wasu su da kafa, wasu da raƙumi, wasu da doki. Mu muna hawa jirgi, alhamdulillah. Ko to mu ƙara gaba. Idan ka je wajen ɗakin Ka'aba za ka ga gabaki ɗaya yanzu abubuwan da aka yi ba irin na da ba ne. In ka je wajen jifan shaiɗan, ba ainihin abin jifan shaiɗan ɗin muke jifa ba, kawai mu wani rami muke zuwa muke wurga. In ka je Safa da Marwa, ba a dutsen Safan kake ba, kana yi ne akan gilas gabaki ɗaya. Za ka ce wannan aikin hajjinsa bai karɓu ba? Ya karɓu. Ko ba addini ba ne? Addini ne. Malamai sun yi bayani kafin ni, kafin duk wanda suke magana a yau. Ka duba tun irin su Al-Hafiz Al-Izz ibn Abdussalam, Izzuddin ibn Abdussalam. Ka tafi kan irin manyan kitatuwan malamai su al-Imam Shafi'i, kai tun daga kan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar shi ya fara bayanin me ake nufi da bid'a. Sallan da ake yi tarawih a masallaci a zamanin Annabi ba a yi, ko ba addini ba ne? A zamanin manzo Allah kowa zai je gida ne, kowa a gidansa yake.
Bayan barin manzo Allah duniya, bayan Abubakar duniya, sai na Umar ya fito ya ga ana yi, ya ce to a haɗa yi. Bayan ya zo ya yi, aka bi shi ya yi sallah. Washe gari sai ya ga an zo an taru, sai ya ce to ga limami ya je ya ja mu. Bayan ya sa limami, washe gari da ya fito ya ga an taru an cika masallaci, ya ce ni'matil bid'atu hadhihi. Ya ce kai, madalla da wannan bid'a, bid'a ne mai kyau. Musana Umar. To in an ce bid'a, kalma ne wanda a wajen malamai ake fahimtar shi. Abin da yasa nake ta ƙoƙarin na yi bayani, idan ka ce a'a kawai komai duk abin da annabi ya bid'a ne, to wanda ya faɗa shi zai fara ƙaryata kansa. Domin tun da kan abinci za a zo a ce maka shinkafa da wake bid'a ne. Sosai. Wanda zai ce a to wannan ai malam abinci kake magana, mu muna magana kan addini. A to shikenan, sha giya, sha burkutu, in ba addini ba ne, sha burkutu. Ai ba za ka sha ba sai da ka san a ce ai abin da addini ya yarda. Ai addini shi ya ce maka kaza ya halatta ka ci, ko kuma ka sa alade ka ci. Ai ba zai yi ba. Duk abin da ka sani fa, shi da ma abin da Annabi Ibrahim ya faɗa. Ya faɗa cewa ni komai na na Allah ne. To haka musulmi yake. Musulmi bai da wani abu da zai ce wai wannan ba addini ba ne. Musulmi ko bacci a addini yake bacci. Baccin musulmi mai addini sai ya yi addu'a, ya kwanta ta hannun dama. Me yasa baka yi garau kaman kare ba? Me yasa mutum bai yi mirginannen kuliya ba? Duk ba zai yi ba. Saka tun daga kan suturarka, kun ga wanda suke sa jallabiya, annabi ba telan jallabiya a zamanin annabi. Jallabiya muna sawa ne kawai, balle wannan babbar rigan, a wannan kayan mu ne na Hausawa, Allah ya saka musu alkhairi. Zamanin annabi abin da ake sakawa ba wando ma a zamanin. Kai kuma yanzu kana ƙoƙari kana yankewa ka ce ai annabi to bai ma sa wando ba tukunna, sa wandon ba bid'a ne, bai sa ba. Za a yi ta maganganu da yawa. Sifikan nan da muke amfani da shi bid'a ne, a zamanin annabi bai ba. Dalilin da yasa nake kawo wannan maganar shi ne, ba ladani idan liman ya ce Allahu akbar, ladani ya ce Allahu akbar, wasu suna cewa ba su yadda ba. To me yasa kuka yadda da sifika? Shi sifika hukunci ne, shi ma murya yake yi. Saka addini an cakuɗa shi, kowa da fahimtarsa. In ka ka yadda da wancan bid'a bid'a din, to fa ka kiyaye wa'annan bid'o'i, kar ka yadda ka zo kana yin su, kar ka yadda ka zo kana yin su. Qur'ani da aka tara, an tara shi ne ba da yaddan, ai ba da sanin manzon Allah ba, ma'ana ba a zamanin annabi ba, ko babu nassin da annabi ya ce ku je ku rubuta Qur'ani ku kawo mini ku jumlatan. Ai akwai mata a zamanin annabi. Kai Qur'ani ma abin da ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm, ayoyin a zuciya suke. Saka mu yi ƙoƙari mu fahimci addini abu ne a bayyane, wasu ne suke so su rikitar da mu. Sadaqallahu alazim. Allah ya taimake mu. Sadaqallahu alazim.
العظيم.
Shikenan. Inda tambaya za mu yi. Oh, ba a gama ayan ba? An gama ayan mana. An gama bayanin na da yawa ne, ba zai gamu ba. Sai in Allah ya kai mu zuwa gobe, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah. To ya katse ɗaukar sai a sake wani. Sai da na gidan rediyo. To akwai wanda suke tambayan gidan rediyo a yayi haka kawai ya kai da minti 55 yayi.